Al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito a cikin Sunan cewa Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi bakuncin wata mata da ita da ɗanta. Wannan mata da ta zo ta musulunta da ita da ɗanta, wani ɗan saurayi. Ta ce, na gudo daga cikin mutane na ne a cikin wahala da ƙangi da ƙyar, na zo na yi imani da kai kuma ni kaɗai ce, amma akwai wahala da tasku da na tsallaka kafin Allah ya kawo ni nan, na yi imani. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ba ta ɗaki cikin inda yake tara mata wanda suka yi imani, ya ba wa yaron ta ɗaki a cikin inda yake tara Ahlus suffa. Ya ce ana nan sai mummunan yanayi na Madina sai sa wannan yaro ya kamu da masassara da ya kasa karko sai faɗi ya mutu. Shikenan ɗan wannan matar kawai aka zo aka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yaron nan ya mutu a cikin masallaci. Aka kawo shi, Annabi ya gan shi ya ce, Allah sarki, ku je ku yi masa wanka a shirya shi da sauransu. Wannan a Madina kenan. Aka ja ka yi wa yaro wanka, sai Annabi ya ce, kun gaya wa uwarsa kuwa? Suka ce a'a. Ya ce a'a, ya za a yi haka, ku je ku gaya wa mahaifiyarsa yaron ta ya rasu. Aka ja gaya mata, ɗan nawa ya rasu. Aka ce ai kwatsam kawai ya kamu da wani abu cikin dare, kawai gashi har ya mutu. Matan nan ta zo ta yi kuka a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta riƙe kafar yaron nan tana jijjigawa, tana, ya Ubangiji na, ya zaka mun jarabawar da ba zan iya ɗaukawa ba? Ya Allah, ka sani na bar cikin wahala da ƙangi saboda in zo in yi imani da kai da annabinka. Ya Allah, kar ka jarrabe ni da jarabawar da ba zan iya ɗauka ba. Wannan yaron shine raina, wannan yaron shine zaman lafiyata. Idan ka ɗauki wannan yaro, ya Ubangiji, to ka ɗora mun jarabawar da shi kan ba zan iya ɗaukawa ba. Duk jarabawar da ka ɗora mun akan imani na iya tsallakewa, wannan kan ba zan iya ba. Tausayin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji na wannan matar, da albarkacin wannan tausayin nasa na rahmatan lil alamin, sai Allah ya nuna wa duniya cewa albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan matar ta yi imani da shi, don manzan Allah sallallahu alaihi ya faranta mata rai, wallahi sai Allah ya sa wannan yaron ya tashi. Tana jijjiga shi kawai sai kafarsa ta fara motsi, kawai sai yaro ya tashi ya zauna. Manzon Allah ya ce, tashi ka je ka ci gaba da harkokinka. Anas ɗan Malik ya ce wannan yaro ya rayu har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya yana nan. Wannan matar ta ci gaba da zama tana kallon yaronta da ya zama mata qurratu ain, har sai da ita ta mutu ya binne ta kafin shi kuma yaron daga baya ya mutu. Shi Annabi Isa in an ka masa sai ya ce wa uhyil mauta bi idnillah, sai shi da kansa zai yi addu'a. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ma ci yayi addu'a ba don Allah ya faranta masa rai akan wannan matar aka yi, ko sunan matar ma ban sani ba. Wai don ka gane cewa a cikin mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙasa ma za a iya samun wanda Allah zai kawo abin da sai cikin manyan annabawa ake ba su, amma akan idon manzan.